Assalamu alaikum wa rahmatullah. Watan Malam Bahaushe ya gama magana da ya ce in ka ji ana ƙi gudu sa gudu ne bai zo ba. Nan da kuke gani a bayana sojojin ƙasar Isra'ila ne a ƙarƙashin ƙasa a gurin da ake ɓuya, watan shelter, tare da 'yan ƙasa, watan farar hula. Maimakon soja da aka sani ya fita bakin daga ya kare 'yan ƙasa, sai gashi soja da shi da farar hula suke gudu suna shiga ƙarƙashin ƙasa. So wannan ne ya sa a satin da ya wuce, shekaran jiya ma kai ba a kai sati ba, ƙasar Iran ta ƙaddamar da har-hare a ƙarƙashin wani asibiti, kasancewar akwai sojoji a wannan gurin. So wannan abin ya taɓa gwamnatin ƙasar Isra'ila sosai, kai ka ce a kansa aka fara kai hari asibiti. Wannan ba shi bane na farko, ƙasar Isra'ila su suka fara ƙaddamar da har-hare a asibiti a ƙasar Iran. Kafin wannan ma sun ƙaddamar da har-hare da dama asibiti a Gaza, sannan sun ƙaddamar da har-hare a asibiti a ƙasar Lebanon duka. So a wannan karan aka taɓa su suma sakamakon sojoji suna cakuɗa da farar hula su je su ɓuya a ƙarƙashin ƙasa maimakon su tsaya su kare ƙasar Isra'ila. So kawo yanzu dai ƙasar Iran tana ci gaba da ragargazar ƙasar Isra'ila, wanda kuma hakan masana suna ganin cewa idan fa aka ci gaba a haka, a yanzu kawai sati ake ciki da wannan fafata yaƙin, idan aka ƙara wani satin, so gaskiya ƙasar Isra'ila za a mata raga-raga. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fitaccen malamin addini a Najeriya a jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi kira ga jama'ar musulmai, al'ummar musulmai gaba ɗaya a lokacin da yake wannan huɗuba. Kiran da ya shine a game da yaƙin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila. Malamin ya ce yaƙi ne wanda ba ƙasar Iran kawai ake hari ba, ana harin ƙasashen musulmai ne gaba ɗaya. Idan suka yi nasara, alal misali kenan, ba wai haka muke fata ba, wanda hakan ma ba zai ma yiwu ba, domin a yanzu ma fafatawar da ake ƙasar Iran ce take nasara akan ƙasar Isra'ila, shi yasa har ƙasar Amurka take barazanar shiga, duk da cewa tun farkon yaƙin ma ƙasar Amurka ce ta ba wa ƙasar Isra'ila izini, su suka sahale musu, suka ba su damar su ƙaddamar da wannan har-hare, su suka taimaka musu da bayanan sirri. So malamin ya yi kira ne akan cewa mutane su saka sa addu'a, wanda kuma daman kullum a haka muke. So waɗanda ba su san me yake faruwa ba, an farkar da su ne akan cewa su san cewa wannan yaƙin fa ba iya ƙasar Iran ya shafa ba. Don haka babu maganar batun aƙida, ka aje aƙida a gefe, al'umman musulmai aka taɓa. 'Yan ƙasar Iran musulmai ne, kai musulmi ne, su don haka ka saka sa addu'a. In ko baka saka sa addu'a ba, duk abin da ya shafe su kai ma ya shafe ka a matsayin musulmai, domin maƙiyansu maƙiyanka ne.